Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu yan uwa ɗalibai da masu kallo saurare, kar ku gaji, ku ci gaba da haƙuri. Ni dai aiki na shine ba da gudunmawa, kai kuma ka saurare ni, ka biyo ni don amfana da karatun Allah yadda. Kuma insha Allah ta'ala gashi mun fara shigowa wasu misalai daga cikin Alƙur'ani. Ya za a ka iya karanta misalan cikin Ƙur'ani bayan wancan na karatu ko na gani? To wannan misalai ne da aka fara gutsurowa daga Alƙur'ani. Misali, Adamu, Adamu. Mun ana magana ba da Hausa ba, ba da Hausa ba. In a Ƙur'ani ba za ka ce Adamu ba. Yauwa. Jami'u, jami'u. Hajara, Hajara. Ahata, ahata. Khalika, khalika. Kaga wannan kaɗin da wannan da bambanci. Ya khafu. Wannan khaɗin ita ce ta dawo nan, ta canja. Mai kallo da saurare da yan uwa ɗalibai, ku kula. Wannan kha ɗin ita ce ta dawo nan, ta canja a cikin karatu kenan. Ya khafu. Ma'aribu, ma'aribu. Kaga a ta dawo nan, ga jan alifin ɗinka. Faɗiri, faɗiri. Daga ƙarshe muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, ya ƙara mana san fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya mana izini na yi wa yawaita yi wa Annabi Muhammad salati, ya ƙara mana ganin girmansa, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa Annabi Muhammad ya cece mu, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana albarka duniya da lahira cikin arzikin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina muku fatan duk abin da yake damun ku ƴan uwa, Allah ya muku maganinsa. Da ni kaina ni ma Allah ya mun maganin duk abin da yake damun gabaki ɗayan mu. Allah ya ba mu lada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.